Wa yassira lana wa baraka fikum. Yan uwa, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wato mun san cewa abubuwan saye na yau da kullum sun yi tsada fiye da tunaninmu namu mutane. Kullum abubuwa suna canzuwa, amma me mafita? Me yasa hakan yake faruwa? Ya kuma za mu samu mafita? Dama Allah maɗaukaki ya gaya mana cewa duk wani abin da ya same mu na musiba, to dalilin abin da muka aikata ne, kuma dalili Allah maɗaukaki dalilin wato tuba ko kuma don rahamarsa da yawa yana yafe mana. To tunda haka ne, mu duba me yasa hakan yake faruwa ne. Kayan abinci yayi tsada, ba wani abin da bai yi tsada ba: kayan gini, tufafi. Kayan abinci shine asas, don kayan gini ba kowa ne zai saya ba, tufafi ba kullum ne zaka saya ba, amma abinci yau da kullum kowa sai ya ci kafin ya rayu. Wani yana da iyalai biyar, 10, amma abin da yake shiga hannunsa bai wuce na biyu ko uku na cikin iyalansa ba, sai dai a lallaba, a yi haƙuri, a raka da ruwa da ake sha. To tunda muna wannan halin na tsadan abubuwa, kuma abin sai karuwa yake, sai muka ji labarin cewa an ƙara kuɗin wato wuta ko kuma a ce an ƙara kuɗin mai. Kullun shinkafa tsada yake ta ko ina, babu iskan da mutum zai sheƙa na cewa eh, abu kaza yau farashi ya sauko, alhamdulillah, babu wannan. To wannan sai mu duba me yake faruwa ne. Na farko dai, idan zunuban bayin Allah suka yi yawa, to Allah yakan jarrabe su ta hanyoyi da yawa. Jarrabawa ce daga Allah, amma dalilin zunuban da muke aikatawa. Kuma zunubi ba wai kowa sai ya yi zunubi kafin abin ya shafe shi ba. Ko baka da zunubi, mai zunubi yakan janyo maka bala'i, tunda Allah madaukake ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Idan fitina ta zo, ba ta ware azzalimai. Wanda yake noma a jejinsa, halaliyansa yake ci, musiban wani dan gari kuma sai ya je ya shafe shi. Saboda haka mata a gidan aure musiba tana shafan su, yara ƙanana na shafan su. Me yasa? Dalilin wasu ɗaiɗaiku da suke wannan sabon Allah. Sabon Allah ya yi yawa a cikinmu. Jiya da safe wani aboki na yake gaya min, a area anguwansu kaɗai a cikin wata guda an samu wato ƙara zuwa gare su, wannan abin da ya zo gare shi yake gaya min, sau shida ko sau bakwai a cikin wata guda na waɗanda suke faɗe ga 'ya'ya mata ƙanana da masu luwaɗi da yara ƙanana. Ba maganar mazinatan anguwa ake ba, ba maganar masu luwaɗi manya tsakaninsu ake magana ba, ba maganar sace-sace ko yaudara ko algushi da sauransu ba. Wannan abin da aka yi da yara ƙanana ake kamawa. Ɗayan abin takaici, shekarunsa sama da 70 ya yi da yarinya mai shekara 7. Wannan zaka ce hauka ne, ko zaka ce sha'awa ne, ko zaka ce ƙeta ne da jin haushi a ɓata rayuwar wasu, ko zaka ce tsafi ne? Wa yake amfana da su? Shi dai kan ba zai amfani ba, ko da budurwar da ta kai ma shi wannan dai a shekarunsa na san ya kusa ya expire, amma wani irin daɗi yake ji tare da yarinya mai shekara 7? Yaro ɗayan, yaro namiji mai shekara 4, ƙato ya yi lalata da shi. Yarinya ƙarama ana yi da ita, banda wanda suke da dabbobi. To me yasa Allah ba zai saukar mana da bala'i ba? Me dangantakanmu da Allah? Allah kawunmu ne? Me alakarmu da Allah? Ba binsa ba ne? Ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. In har Allah yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. In ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kai da annabawan da suka wuce, duk wanda ya shirka sai mun rusa aikin ku. Fiyayyen halittu, yau me ba a yi? Su waye masu tsafin? Sihiri nawa ake yi? Makabarta, wanda ya mutu ya kwanta a kabari bai huta ba, an ji an tona kabarin, an binne abin da aka binne. Sihiri a cikin kabari, Allah kaɗai ya san yawansa. An ji an buɗe gawan, an cire daga jikinsa, an buɗe bakinsa an sa. Fitina ta ko'ina. A kasuwancinmu sai haramun, ko yaya a wajen aikinmu sai haramun.
Yau an ce kai ne ma'aikaci mai sa mai rubuta voucher a baya, yanzu abin ya ɗan rage ta wani ɓangaren. A voucher za a rubuta mutane nawa ake sa su ghost workers, har yau ba su kare ba, ko sun kare? Ba ma'aikata ba, amma albashi yana fita. An yi BVN ɗin, an yi waye ɗin, su sun san hanyar da za su yi. Wanda ya zo ya gama aiki, ya yi ritaya, pensionsa ba zai samu ba. Nawa ba su samu pensionsu ba? Ya mutu ana bin gratuity, sai dai ya bata. Da kirin akwai masu imani a cikin su tsaya su cire masa. Amma sai zalunci. Ku je ku yi aiki a wuri kaza, an yi. A garin nan akwai inda an rubuta an ce an gina masallaci, an cinye kuɗin. Kaga Allah shine abokin maganarsu. Mun gina wa Allah gida, ku kawo kuɗin, suka karɓa suka je suka cinye. To irin waɗannan barnace barnacen suna faruwa a cikin mu. Sace-sace, yaudara, algush, yau a ko'ina sai zalunci. A makarantu, kai ɗalibi in ka je kana so ka zo kusa da malami don ya tsallakar da kai. Malami in ya ga wata yarinya a cikin makaranta yana so ya zo kusa da ita don ya ta yadda da shi don ya tsallakar da ita. Kai don mai kuɗi ne, ɗanka in yayi laifi ba zai kwana a kurkuku ba. Mutum ya yi fyaɗe ya lalatar da 'ya'yan mutane, a je a kulle su, kuma a zo a ce sai an cire su. In kai nakan ɗa ne, na wasu ba 'ya'ya ba ne? To irin wannan zunuban suna yawo cikinmu, sai a ce tsadan kaya. Har yanzu ai kayan bai yi tsada ba. In haka ne, har yanzu bai yi tsada ba. In har zamanin Bani Abbas, Bani Abbas zamanin fa kusa da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A zamanin saboda tsadan kaya har mushe suka dinga ci, abinda ba a ci na kazanta ma an je an ci, saboda yunwa ba abin da za a sayi abin. To me yayi alakar mu da Allah? Zunubai ta ko ina sai karuwa yake, kuma sai a zauna ana cewa ai shugaban kasa ne, ai gwamna ne, ai waye ne, ai waye ne. An zo ana nuna mutane su ba mutane ba ne. Wallahi duk garin nan mu gyaru, Borno kaɗai mu tsaya tsakaninmu da Allah, a daina irin wannan fasikanci da ake yi, a tsaya cikin dare da rana a yi addu'a, a ɗaga hannu, mu ga wani irin shugaba zai zauna mana. In shi ne yake yi, wallahi zai Allah zai ya tumbuke shi, sai ya kawo mai adalcin, sai wanda zai samu iska, sai Allah ya kawo shi. Amma abun ba daga su ba ne, daga mu ne. Kowa yana so ya yarda shi mai tsarki ne, wani ne mai laifi. Mu duba mu'amalar mu. Menene abin da yau inda za a tice ka, me kai wanda in ka mutu zaka shiga aljanna da shi? Sai ka kame kame. Me kai zaka shiga aljanna da shi? Iyayenka ba su huta daga sharrinka ba, matanka ba su huta daga sharrinka ba, makotanka ba su huta daga sharrinka ba, wayanda suke sayan kaya kullum sai ka yaudare su, ka zalunce su, ka yi musu ƙarya. Saboda haka in muna so mu tausaya wa kanmu, mu yadda mu masu laifi ne, mu daina aibata wasu, mu tuba daga zunubanmu, sai Allah ya gyara mana. Amma idan muka ce a'a, mu sai abin da muke so za a yi, to in saman tamu ce sai mu buɗe ta ta saukar da arzikin, in aljanna tamu ce kuma mu je mu buɗe mu shiga. Amma ko za mu faɗi gaskiyanmu, in dai wannan irin rayuwa ce za mu yi, wallahi tunaninmu ma ba mu ɗin ba, ‘ya'ya da jikoki wani irin rayuwa za su zo su yi a irin wannan halin. Yanzu wa ya san alƙiblar Najeriya? Wa ya san ina muka fuskanta? Tunda duk wayewan gari abu sai rugujewa yake yi. Ɗaki ne nan yayi crack, kai kana neman simincin da zaka gyara crack ɗin, crack ta nan, kana neman crack na biyu, saman zai fara zubewa, kana neman gyaran saman, bayan gidanka ya burme. Da wanne zaka ji? Yanzu wanne ne za mu yi? Zancen tsaro ne? Zancen ilimi ne? Zancen lalacen tarbiyya ne? Zancen rashin adalci ne? Zancen rashin tausayi ne? Wanne ne za mu fara? Yara a titi ba su da amfani, wasa da mashin da shan ƙwayoyi, lalacewa gaba ɗaya ta kai lalacewa. Wanne ne za mu yi? In an ce ran sallah kowa yana tsoro da motarsa, in ran Asabar ne aure kowa yana tsoro da motarsa kan titi, an cika mashin, an sha ƙwaya, ana ihu.
Laifin waye? Wannan ma laifin Buhari ne ko laifin gwamnan Borno ne? Laifin waye ne? Ina iyayensu suke? Me yasa ba za mu yi adalci ga kanmu ba? Wallahi ko mu tsaya in gidanka, kowa gidansa ne. In baka tsaya ka gyara gidanka ba, ba wanda zai zo ya gyara maka. Ko kana jira ni ne zan je in gyara maka, ko kuma in jira ka kai zaka zo ka gyara min gidana? Kowa sai ya tsaya. Mu tsaya dan kanmu, mu dubi halin da muke ciki. Amma mun zauna muna cewa wahala, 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 kuma mu ɗaurawa wasu, mu mu zauna mu masu mai ne. Ɗazu na faɗa gidan rediyo, wani da na gani yana magana, ya kai shekara 70 a rayuwa, amma yana cewa da Buhari gara Fir'auna. Haka yake faɗa, da Buhari gara Fir'auna, rantsuwa yake da Allah. Kuma aka ce me dalili? Ya ce Buhari bai amfane shi da komai ba. Kaga ba al'umma yake dubawa ba, ba ƙasa yake da kanshi. Buhari bai amfane shi da komai ba. To Fir'auna ya amfane? Eh, ya ce ya amfane shi. Ta ina? Ya ce ya karanta tarihinsa, Allah zai bashi ladadin ya karanta tarihin Fir'auna. Ka duba inda Fir'auna ya amfane shi. Irin waɗannan ne muke tare da su. Mutumin da ya kai shekara 70, wanda ya doshi lahira, irin tunaninsa kenan. To mu kuma fa, ku kuma fa, su kuma fa? Saboda haka abin yana da yawa, dole mu gyara. Wayannan da suke ne lalata da 'ya'yan mutane, ya Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka gigita su, Allah ka haukatar da su, Allah ka saukar musu da bala'i ya Allah. Ba ma cewa Allah ya gyara su, Allah ya sani in za su gyaru su ya gyara su, amma mu ba za mu yi addu'a Allah ya gyara su ba. Zalunci ne. Ba za mu ce mutane su ɗauki mataki a hannunsu ba, amma wani abin da wasu suke ɗin yana da kyau. Tunda wasu in an kai su wurin hukuma, manyan su za su je su kwato su. To jikinsa ya ji kafin hukumar ta je. In manyan sun je sun kwato shi ma, ai jikinsa ya gaya masa gobe ma ya je. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم أعل كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال أمتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومن علمنا خيرا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.